Ai kwalliya ma ta biya kuɗin sabulu a ƙaramar hukumar Fagge, domin abubuwan da yake zuwa ya a majalisa, na tabbata 'yan ƙaramar hukumar Fagge sun sani shine abubuwa da suka rasa a baya. A baya sai dai ka ji ana maganar me za a samu a 'yan majalisunmu, me ya za a yi su abu kaza wanda za su amfanar da kansu, wanda mun sani cewa akwai ayyuka ma na ƙaramar hukumar Fagge wanda da an yi kwana da su, amma wannan ba shi ya kawo mu ba, magana ce ta me ake yi yanzu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Usama A. Muhammad Alkanawi, a publicity secretary na jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Fagge.
To, za mu so mu ji me ke tafa da kai wannan fili a yau.
Na zo ne musamman domin na miƙa saƙon murna ga matasa da mata na mazaɓun Fagge C da Rijiyar Lemo da cikin ikon Allah a yau suka rabauta da abin arziki daga wajen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge, wato Barista Muhammadu Bello Shehu Fage, wanda mutane suka fi sani da Barista MB Shehu Fage. A yau cikin ikon Allah a yammacin yau wannan ɗan tahaliki ya kira matasa da mata na waɗannan mazaɓu guda biyu sama da mutum 100, ya gwangwaje su da jari na wanda za su ƙara haɓaka harkar kasuwancinsu domin su ci gaba da dogaro da kansu. Kuma wannan dama yana ɗaya daga cikin abubuwa da muka dinga faɗa wa jama'a. Shi da kansa ɗan majalisa ya dinga faɗa wa mutane cewa insha Allah idan ya samu dama akan taimakon da yake a baya zai ɗora ya ninka domin ganin cewa rayuwar mutane ta yi kyau. A wannan jari matuƙa abu ne mai matuƙar muhimmanci ga al'umma gabaki ɗaya, musamman su waɗanda suka amfana da waɗannan abu. Muna kira sannan muna ba su shawara akan su yi ƙoƙari su yi amfani da wannan ɗan abun da suka samu domin su ƙara riƙe kasuwancinsu da muhimmanci. A wannan jari da aka ba su zai ƙara taimaka musu akan harkar kasuwancinsu. Shi akan kanshi shi ɗan majalisa muna masa godiya bisa irin wannan tiritiri da yake da al'umma da irin waɗannan tsarika da yake yi. Kusan wannan jari da ya ba da a yau shine kamar za a ce episode 2 kenan ko kuma kaso na biyu, tunda a ƙarshe a cikin watan Fabrairu, a ƙarshen wata kenan, ya yi irin wannan taro wanda ya taɓa 'yan matasa na mazaɓar 'yan mata gabas da mazaɓar Fagge A da kuma mata na wannan mazaɓar. Abin mamaki shine wancan karon ya yi wa mata a tun idan zan iya tunawa da matasa ba su fi mutum 70 ba, sai gashi wannan karon abin yana nema ya ƙara ninkawa. Idan a baya kashe aƙalla miliyan 7 ga waɗannan mata da matasa da ya ba jari 200, masu 150,000, masu 100,000, yau cikin ikon Allah sai gashi ya yi wa mata da matasa waɗanda adadinsu ya wuce haka. A ni ina wajen a tsaye ina lissafawa, tun ina lissafawa adadin mata da matasan da ake kira ana ba wannan jari, sai da lissafi ya ƙwace mun. Ana maganar miliyan wajen 12, sai gashi abin a wajen ma saboda nishaɗi da yanda yake farin ciki da ganin ya tallafa wa al'umma, da kansa yana cewa a wajen a ƙara rubuta sunan wani a bashi, wanda tsari ne da an yi shi tun a baya cewa ga adadin mutanen da za a ɗauka daga wannan mazaɓa da kuma wannan mazaɓa. Amma cikin ikon Allah da yake zuciyarsa ta alkhairi ce, sai gashi da kansa yana cewa a yau ɗin a wajen da ake wannan program cewa a ƙara wani, a ƙara wani, yana cewa a kawo kuɗi a ba su. So wannan abu ne mai matuƙar kyau. Kuma
Amma batun jari da kake ta magana ya raba ya ƙara rabawa, dama shine muhimmin abin da kuka tura shi je majalisa yi muku a ƙaramar hukumar taku ta Fagge ko yaya?
Ba shine muhimmin abu ba, wannan kamar ribar ƙafa ce a wajenmu, saboda duk wanda ya san aikin ɗan majalisa shine ya yi doka ya kare doka, ya kai kuma matsalar mutanensa ga majalisa idan buƙatar hakan ta taso. To ina tabbatar maka ɗan majalisar nan bai wata ɗaya a majalisa ba ya fara miƙewa a majalisa yana kai motion. Ya tashi a majalisa ya yi motion akan abin da ya daɗe yana addabar 'yan ƙaramar hukumar Fagge, musamman mutanen da suke mazaɓun Kwaciri, Rijiyar Lemo da 'yan mata gabas da wani sashi na mazaɓar Fagge D1 da Fagge D2 da kuma mazaɓar Fagge B. Akwai kwarin Gogau da yake yana da matsala, ɗan majalisa ya tashi ya yi magana akan cewa ajan ne na a kawo tallafi wannan wajen. Sannan akwai rami da ya addabi mutane a bayan gari a ƙasan 'yan mata gabas kenan da Rijiyar Lemo da Kwaciri, ya yi magana akan wannan, kuma cikin ikon Allah wannan motion da ya kai ya huce, an zo ma an duba, cikin ikon Allah an sa wannan aiki kamar yadda muke ji a ayyuka da gwamnatin tarayya za ta iya yi na constituency project na wannan shekara da muke ciki ta 2024. Bayan nan ina tunanin ya ƙara tashi ya ƙara yin wani motion ɗin still akan matsalar da take faruwa tun daga Kan rawun ɗin Baban Gwari, idan ka fito daga airport akwai rawun na farko da zaka tarar har zuwa Mil 9. Wannan hanyar ta daɗe tana ciwo mutane tuwo a ƙwarya saboda irin yadda yawan mutane suke a wannan yanki. Sannan kuma waje ne da hanya ce da ta haɗa jihohi da dama da suka haɗar da Jigawa ta ɓangaren suka zaure, ta haɗar da irin jihar Katsina wadda ita ce ta fita har zuwa ƙasar Nijar. So hanyar tana da lodi da yawa na mabiya hanyar. Wannan hanya akan haɗa gosulo sosai. Ɗan majalisar ya yi ƙoƙari ya tashi a majalisa ya ba da motion akan cewa akwai buƙatar a faɗaɗa hanyar tun daga wannan rawun ɗin na Baban Gwari har zuwa rawun ɗin Mil 9. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda tun da ake siyasa a ƙaramar hukumar Fagge ba a taɓa samun wani wanda ya tashi ya magana akan wannan abubuwa ba. Bayan
Kana gani a iya cewa a ƙaramar hukumar Fagge zuwa yanzu kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu?
Ai kwalliya ma ta biya kuɗin sabulu a ƙaramar hukumar Fagge, domin abubuwan da yake zuwa ya a majalisa, na tabbata 'yan ƙaramar hukumar Fagge sun sani shine abubuwa da suka rasa a baya. A baya sai dai ka ji ana maganar meye za a samu a 'yan majalisunmu, me ya za a yi su abu kaza wanda za su amfanar da kansu, wanda mun sani cewa akwai ayyuka ma na ƙaramar hukumar Fagge wanda da an yi kwana da su, amma wannan ba shi ya kawo mu ba. Magana ce ta me ake yi yanzu. Alhamdulillahi, akwai petition da mutumin nan ya ka tashi ya kai a majalisa akan wasu al'umma na ƙaramar hukumar Fagge da ma abin da ya shafi al'ummar jihar Kano. Saboda yanzu idan ka yi maganar 'yan kasuwa na Wafa da suke canji, ba magana ba ce ba ta iya waɗanda suke zaune a ƙaramar hukumar Fagge. Kasuwa ce da ta haɗa kusan zan iya cewa kaf Najeriya babu wata kasuwar canji da ta kai wannan kasuwa. A kwanaki a shekarun baya akwai ibtila'i da aka samu, wani abun ma ya kai wajen shekara 10 na kama 'yan kasuwar nan a ɗaure su. Wasu ba su da laifin da aka kama su akai, amma an riƙe su. Tun daga ciki ma akwai waɗanda har akwai kotun da ta yi hukunci akan cewa a sake su kuma a ba su diya ma na riƙewar da aka yi musu, amma hakan ya gagara. Wannan ɗan tahaliki ya tashi a gaban majalisa ya yi petition akan wannan cewa ya kamata majalisa ta yi kwamiti da zai duba wannan lamari. Cikin ikon Allah a yanzu da dama mutanen da ya yi magana a kansu sun dawo cikin iyalansu sun ci gaba da rayuwa. Wannan abun farin ciki ne, which a cikinsa akwai wanda ya kai shekara 4 a riƙe, akwai wanda ya kai wajen shekara 8 a riƙe, amma wanda yake wakiltar mu a baya bai ma kula da wannan ba, bai ma san wani hali ake ciki ba. Amma yanzu Allah ya kawo ɗansu, yayansu, ɗan uwansu, kuma ƙaninsu da yake kula da irin waɗannan abubuwan. To alhamdulillah, mu a ƙaramar hukumar Fagge sai dai mu ce kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Idan ka ɗauki harkar ilimi, kusan dama duk wanda ya san Barista MB Shehu Fage ya sani cewa mutum ne da ya yi shura wajen tallafawa harkar ilimi. Kuma in na ce ilimi, ina nufin bas ilimin arabu da boko. Kullum za a yi sauka, kullum ɗalibai za su yi maulidi na makarantun islamiyya. Makarantun islamiyya suna da buƙata akan abubuwa da dama. Za ka ji cewa ya bugi ƙirji ya yi irin waɗannan abubuwa. Ina tunanin a ranar da ya dawo garin nan shekaran jiya kenan, na gani cewa 1 ga wata ya zauna da 'yan wani unguwa da ake cewa Alasawa a mazaɓar Kwaciri, ya ba su tallafin 300,000 just su je su gyara transformer da suka samu matsala da ita. Ya tambaya nawa ne kuɗin gyaran, aka ce 300,000. Kwatsam jiya 2 ga wata sai na hango shi a wajen sauka, ya je ya ba wata makaranta Madinatul Ahbab da take nan mazaɓar Fage D2, ya ba su suma gudunmuwar naira 300,000. A recently da daddare sai na ƙara ganin ƙungiyar wasu ɗaliban science da suke ABU, waɗanda akwai 'yan ƙaramar hukumar Fagge da yawa a cikinsu, su ma na ji sun yi taro, ya ɗauki gudunmuwar naira 300,000 ya ba su. Lillahi, a ƙaramar hukumar Fagge da sai dai ka ji ana kyautar 5,000, ɗan majalisa ne yake kyautar 5,000, 10,000 daraja take mai. Sai yanzu gashi mun yi ɗan majalisar da yake iya cire dubunnan kuɗaɗe, yake iya taimakawa al'umma da abin da ya shafi al'umma. Gaskiya wannan ɗan tahaliki babu abin da za mu ce a kansa sai dai mu gode wa Allah, domin abubuwan da yake a ƙaramar hukumar Fagge shine asalin abin da al'ummar ƙaramar hukumar Fagge suka zaɓe shi.
Saƙonka na ƙarshe ga al'ummar ƙaramar hukumar Fagge da ma shi wannan wakili naku?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar mu ta ƙaramar hukumar Fagge, yana kira a gare su da su ci gaba da addu'a ga wannan ɗan tahaliki. Allah ya ci gaba da yi mai jan gora akan waɗannan ayyukan alkhairi da yake bujiro da su da yanda yake taimakon al'umma. Wannan addu'ar tasu za ta taimaka masa, za ta sauƙaƙa masa aiki matuƙa domin ya samu ƙwarin gwiwa ya ci gaba da yin wannan taimako. Insha Allahu a ƙaramar hukumar Fagge ina tunanin waɗannan shekaru 4 sai sun kasance shekaru 4 gwalagwalai waɗanda babu wata tenuwa da aka taɓa yi ta ɗan majalisar tarayya ko na jiha a ƙaramar hukumar Fagge da ta kai wannan shekarun albarka. Saboda kamar yadda muke kallo, insha Allahu abubuwa suna nan zuwa masu kyau, manya-manya, gunduma-gunduma project ne a harkar taimakon al'umma, insha Allahu suna zuwa a ƙaramar hukumar Fagge.